Awon igiya, awon igiya, awon igiya, ta awon igiya. Kuma baya son wasa da kuɗi ya yau sabo, kuma baya ganin mutuncin kowa, awon igiya ne. Ta mai halin ne na kiya ne ba zan ba yayye awon igiya ne. Ko kuɗin makarantar ‘yarsa ma shi bai san biya, ko kuɗin abinci a gidansa shi ba ya san biya. Wayo awon igiya ne shi, halinsa ne bai cin nama, bai cin kaza, bai cin tsire, shi ya fi ganewa a tuwo, ya fi.
Wata ma tana tashi tsaye sai ta ihu, "I love you Afan, I love you Afan."
Allah dai ya tsine mata albarka.
Me ta miki? Saboda ta so abin da na so.
To, dole kai kaga zaki so shi? Ai mai farin jini kamar Afan dole ya tara masoya da yawa, kin ji?
Eh, na san haka, amma kowa ya san na fi son shi, kuma ko iyaye na sun san na fi son shi akan kaina.
Afra. Afra.
Saratu, ina son ki. Son ki na nema ya haukata ni.
Kawu, cewa fa kake kana so na. Idan baka same ni fa zaka haukace.
Ko kaɗan ban taɓa ji ina son Sara cikin zuciyata.
Ban taɓa son mutum a duniya irin Afan ba. San shi ya riga ya mamaye min zuciyata. Abu idan ban samu Afan ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba.
It's 2016 and it's a brand new presentation from the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment. Afra.
Za ka yi cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta ba?
Ba ni na sa ta a cikin zuciyata ba, Allah ne ya sa ta.
Za ka yi cire ta ko in jefa harshashi a cikin zuciyarka ku zauna tare?
Ita ɗin banza!
Har bindiga na gani.
Bindiga?
Afra, breathtaking beauty, charismatic, charming and adorable, in endless love with a celebrity. Afra. Suspense, love, emotion, backbiting, backstabbing, hypocrisy, deception. Afra. High voltage drama, confusion and tension as never. Afra. Afra.
Idan kai babu ruwa a idanunka, ni ina da shi. Tun da har za ka tsaya a gabana ka furta irin waɗannan kalaman.
Mu bar wannan zance tsakanin ni da kai, ni ma domin na bar shi kwata-kwata ya fita a zuciyata.
Ko mun bar wannan maganar, Lawan, ba za ta bar ba. Za ta zama sanadi na farko na ɓarkewar amintaka tsakanina da kai.
Afra, a Nura M. Inuwa movie, screenplay by Yakub M. Kumo, assistant director Aminu S. Bono. Afra. Produced by Abdul Ahmad Mai Kwashewa and directed by Sadiq N. Mafia.
Alhaji, gona da mare ni tun ina aji biyu a primary school. Shi ma malamin da ya mare ni sai da fasa kansa da dutse. Kai.
Kai ma yau zan fasa kanka amma da bindiga.
Afra. Afra. Get set for it.
Gaskiya ina da na sanin wannan auren da na yi. Wallahi da na sani ban yi shi ba, saboda shi ya jefa ni cikin wannan halin da nake a yanzu.
Ki je ki auri mijin da ke cewa kin auri cikon burin ki, sannan ki dinga faɗan kin yi da na sani da auren shi?
Su mazan yanzu zuma ne sai da wuta.
Lalle kin tabbata marasa mutunci. Wallahi kin zubar da darajarki da martabarki da Allah ya miki. Shin biki san hakkin aure ba ne? Biki san hakkin aure yake kanki ba?
Alhaji, kai haƙuri. Za ka iya ɗaukan kowane irin hukunci a kaina.
Halal ne, kana iya aikatawa, amma da zarar ka aikata hakan sai Allah ya fushi da kai.
Zargina kike ban sani ba?
Zargi? Tantama kake kuma tunani, ai gani ne a ƙasa na kama ka da hujjoji dubu dubu kuwa.
Mutumiyar banza, mutumiyar wofi. Tunda zuciyarki ba ta da ƙashi, ni tawa tana da ƙashi. Kuma ba zan iya zama da ke haka ba. Ki je na sake ki saki ɗaya. Ki je na sake.
Wani irin zama ake a gidansa, amma sai kun taya ni gani. Idda.
Ya zama wani ado a gun samari su dinga neman 'ya'yan masu kuɗi.
To ni kuma wallahi sai na fita, saboda baka isa ka hana ni tafiya ba.
Kina fita a bakin auren ki, kin ji na gaya miki.
Sai yi wa juna shuke-shuke ake yi irin wacce da zarar ta fito ba a sake kallon juna da mutunci. Idda. Idda daga kamfanin Global Time Movies.
Me ka ɗauke ni? Sha sha sha? Banza mara hankali?
Ka raba ni da mijina. Ka kashe man aure.
Kin san har yanzu har gobe har jibi yana ƙarƙashin iko ne a matsayinki na mijinki, tunda kina cikin iddarsa.
Ba safai mutum ke gane mahimmancin abin da ke hannunsa ba sai sa'ad da ya wurge da shi ya ga wasu sun daka masa wawa. Idda.
Idan zaman idda ka nake, ai ba a ƙarƙashin ka nake ba, saboda baka da iko yanzu a kaina.
Kai saurara da Allah. Idan ni da ita ba mu da hankali, ai babu yadda za a yi mai hankali ya zo ya magana da mu.
Kai da gafara can. La'anannan Allah mai magana da matan mutane. Hanyar da ka zaba kanka kenan, banza wanda baya gudun ya fada wuta. Yi wa mutane shiru shashasha.
A ni da kai ne da yin shashashu, ni da kai.
Ni za ka yi wa wannan kalmar?
An gaya maka.
Ni kai.
A wannan zaman su kansu sun gane cewa a jirkice suke. Idda. Labari da kuma tsara shi Munzali M. Beach, shiryawa Abdul Aziz Ɗan Small, ɗaukar nauyi Manir Beka.
Kuma wallahi bala'i da masifa yanzu aka fara tarwa a cikin gidan nan. Ai ka riga ka taro match.
Ba da umarni Alogomazak. Idda.
Wallahi Aisha, duk duniya bani da burin da ya wuce na gana aure ki. Wannan ne ma yasa a duk lokacin da na tuna ki sai in ji zuciyata ta kasa samun sukuni.
Allah sarki Umar. A duk lokacin da na ji kana faɗa min wannan kalaman, sai in ga kamar yaudara ta kake son kai.
Amma Aisha, me yasa zaki faɗa haka?
Ku maza kuna amfani da daɗaɗɗen kalamai a matsayin makami da za ku sace zuciyar mace. Sannan daga baya kuma idan ta amince da ku, za ku iya yaudararta.
Amma abin da nake so ki sani, babu yadda za a yi idan ba da gaske nake ba na taso na zo wajenki. Ban ga dalilin da zai sa namiji ya ɓata lokacinsa, ya ɓata wa kansa lokaci, kuma ya ɓata wa ita yarinyar lokaci, ya tsere ta da zance bayan ya san cewa ba aurenta zai ba. Bayan kuma na san cewa lokaci shine abu mafi muhimmanci a wajen ɗan adam. Wallahi da gaske nake Aisha, ina son ki.
Ni kaina da wasa nake yi na faɗa maka abin da na faɗa maka. Saboda ina son ka ci gaba da faɗa min daɗaɗɗen kalaman da kake faɗa min waɗanda suke sanyaya zuciyata. Musamman ma an ka kira sunana.
Dan ara mutane.
Alhaji.
Na'am Hajjaju.
Na ce yanzu esin nan ma da ake siya duk gidaje, kai ba za ka siya ba?
Wayo auren igiya.
Hajjaju, kin ga wannan? Iskar wannan? To tafi lafiya. Yanzu ke a zo a sa miki AC.
Ta zo ta kumbura miki jiki, mu je mu ci gaba da sayan maganin sanyi. Me amfanin sa? Ki riƙe wannan, kina fiffita, kina gumi, rabi bacci rabi fifita, abin ya fi lafiya yanzu.
Alhaji, wai kuwa jijiyan nan da ake baka ane maka wayo, Alhaji.
Ina sane.
Halinsa ne.
Ina sane na ce su bani jijiya, ba cuta ta suka yi ba.
Halinsa ne.
Ai kin san mu masu kuɗi.
Oh, masu kuɗi ko?
Duk wata hanya da za a bi a rage kashe kuɗi, ai mun iya ta. Yanzu kin ga in kika dafa jijiya kika ja yau, kika ja gobe, baki cinye ba, jibi ba sai ki maida ta cikin miya ki rababbaka ba a ƙara ci. Ai an samu sauƙi.
Jiya fa jijiyan nan ba ciwuwa ta yi ba, kaga duk ilahirin muƙamuƙan mu ciwo su. Daga muƙamuƙi na har na Aisha.
Ba komai, in dai mun muke ne yake ciwo, zan kawo miki wanzami miki ƙaho sai sauka, ba sai kin sha magani ba.
Ba a kwa kira malamai su yi maka addu'a ba?
Kai kai hajja, duk wata hanya da zaki bi ki ci kuɗi kin santa. To addu'an ma'ani na iya ta, zan yi da kaina. Shekara ta nawa ina addu'a? Tun kafin mu haɗu nake addu'a. A hop, addu'a haka kurum a tara malamai su ci kuɗi haka kurum ba zai ba.
Wai yaushe ne za ku fara jarabawar nan? Ka faɗa mun saboda in taya ka da addu'a.
An na ga satin da za mu shiga ɗin za mu fara in Allah yadda.
Ko da yake na san kai zaƙaƙuri ne wurin iya lissafi.
Kai Aisha, ai jarabawa ba ta da gwani.
Ai ko ni a duk subject ɗin duniya babu wanda
Shatu! Aisha!
Na'am.
Ashe ki yar wofi ce? Ashe ki ba faɗa miki magana sau ɗaya ki ɗauka? Kai.
Na?
Ban hana ka zuwa gidan nan ba? Ban ce kar ka ƙara zuwa ba? Ke ban sanar da ke ba cewa kar ki ƙara tsayawa da shi? Shatu? Kai. Kai sha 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 ne kai? Mahaukaci ne? To ɗan ƙwaya ne kai. Allah ɗan ƙwaya ne. Ke, shiga! Shiga gidan ce! Kai kuma idan na sake ganin ka, in na sake ganin ka a nan gidan, wallahi ranka sai ya fi na kurar wasa ɓaci. Ɗan wofi! Haka za ka ce ɗan wofi? Kai ne wallahi akwai mutumin banza. Fita!
Awon igiya.
Haka kurum! Haka kurum ka zo ka takura min ni da yata. Haka kurum! Ni da kai ne. Au. Ba ki tafi ba? Tsayawa kika yi kina ganin sa ko? Ni Shatu. Shatu ni da ke. Ni da ke.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba, domin kuwa bai kyauta ba. Ai arziki nufi ne na Allah, shi ma kuwa ai ba wayansa ba ne ba sa ba.
Haka ne, wannan ne ma dalilin da ya sa na ƙauracewa gidansa kuma na ƙauracewa ‘yarsa, saboda ni babu abin da na tsana a duniya irin wulaƙanci. Wallahi. Kaga Aisha ce take ta kira ni.
Me zai hana ka ɗauki wayanta domin ka ji uzurinta?
Babu wani dalili da zai sa na ɗauki wayarta, saboda ni bana jure wulaƙanci. Tunda mahaifinta ya ce ba ni ba ita, me zan mata? Me za ta ce mu? Me za ta gaya mu?
To shikenan. Allah ya kyauta.
Awon igiya. Ko kuɗin makarantar ƴarsa ma shi bai san biya. Ko kuɗin abinci a gidansa shi ba ya san biya. Wayo awon igiya.
Ina kwana, Abba?
Shatu.
Na'am.
Ya aka, ina za a je ne?
Zan tafi makaranta.
Makaranta? Akwai matsala ne?
Eh mana, sun ce gaskiya a in dai har wannan karan ban kai kuɗin makaranta ba, gaskiya za su kore ni.
To kuɗin makaranta, Shatu, nawa ne?
Kawai Jos 15,000 ne.
A Jos 15,000. To a Kano fa nawa ne?
Na ce kawai 15,000 ne.
To ba za a bayar ba.
Ba za a yi ba.
Ba za a bayar ba, Aisha.
15,000 kullum a bada 15,000. Duk wata uku sai an bada 15,000 nami. Aisha, su makarantar da ake baki 15,000 ke kai musu, su ne suke bamu? Nawa suka taɓa bamu?
Gaskiya Abba, idan dai har ba ka bani kuɗin makarantar nan.
Halinsa ne.
Akwai matsala wallahi, gagaruma ne da ke ma matsala. Kuma ba za a ba su ba. Su biyo sawu.
Wayo awon igiya ne.
Mai gadi!
Halinsa ne bai cin nama.
Mai gadi!
Bai cin kaza, bai cin tsire. Shi ganewa.
Zo nan, zo nan.
Na ji muryar ka ta sama.
Ya fi gane.
Kaina ne dan fara ciwo.
Wace ce?
Wace ce ku banda yata?
Irgata, yar gidan Alhaji.
Je ka kira Malam Abdullahi na Kacako wanzami.
Wanzami zan kira maka yanzu?
Eh, na Kacako ba. Yi sauri.
To Alhaji.
Eh, yi sauri. Yi sauri ka kira wanzami.
Ai idan aka yi maka wannan kawan Alhaji, to wannan ciwon kan Allah ya ba za ka kuma yin sa.
Wanzam. Kaina ji nake kaman in zan yi sallah idanuwa na kaman za su.
Eh, ai jini ne yake taruwa ita yawo akan ai haka yake.
Eh. Wa Allah. Wanzan. Kakka cire, kakka za mu ƙwaƙwalwa.
Yawwa.
Kakka ja mun ƙwaƙwalwa.
To kaga yanzu wannan a bashi ɗan mintuna yanzu ya kake jin canji?
Wanzan. A ina ka kafa min kafan nan ne?
A goshi.
Ciro min ido na ɗaya ka fitar da shi da kafan.
Igidanka ina gurbinsa.
Baya cikin kafan?
Gashi na a gurbinsa.
Ga wani sauro nan zai faɗa min ido, tare shi.
Haba Alhaji. Ya kake raki haka? Aiki na ne fa, wannan harka ta ce fa.
Ba raki ba ne, tarewa zan yi, na kasa kiftawa ne ba.
To tsaya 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 ba.
Wai Allah.
Ba ka jin canji?
Kai wanzan. Goshin nan na fa ji fa nake kaman zaka ji kuma a ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Haba Alhaji bari.
Kai wanzan. Wanzan! Zaka zare min ƙwaƙwalwa wanzan, zaka zare hantar likita ya ce.
Haba Alhaji haka ne.
Allah ka bari.
Ka bari mana.
Haba haka kurum. Haka kurum. Haka kurum zaka zuƙe min ƙwaƙwalwa.
Ka tsaya do Allah Alhaji.
Wanzan haka kurum wanzan bari a ba.
Alhaji wannan to harkar taka Sai an yi da gaske.
Ka bari in huta. Bari in huta. Kashe ni zaka yi haka kurum. Haba. Wai Allah. Wai wai Allah. Haka kurum. Zaka kashe ni haka kurum?
Alhaji yanzu akwai matsala.
Matsala.
Kuɗin 500.
Ya fi ganewa rama. Ko ka bashi tafasa, ko ka bashi kunu, awon igiya.
Wani zomo da ya fita da gudu a gonar kuɓewa. Mai gonar nan ta yake cewa Alhaji Bawa tare min shi. Tare mun zoman nan zai mun ɓanna kuɓewa. Tare mun zoman nan ashe mafarki nake. Hajiya.
Gani.
To ni a ina nake?
A'a. Ga ka?
Yanzu haka kina gani na?
Alhaji. Ka samu yau kana cin na banza ba? Miya ta haɗu da ɗanɗanon nama.
Ba wannan kamar kin zaman Jalingo?
Ga kuma magina. Ga tsohon hannu kuma na iya girki a miyar akushi. Shi yasa duk ka ruɗe. Tunda kai ba za ka siyo nama mu ci ba. Ƙanshin nama da daddawa mai kyau sai dai mu ji a makota. Yau na samu sirarar kuɗi yasa na ƙara na siyo nama. Mu ma mutane ne Alhaji.
Haka kurum kika cika? Haka kurum? Ina canji na na jakata da labaki na cefane.
Canjin jaka. Jaka ɗaya 200 a cikin miyar gida 200 har kake neman canji mai gida. Kin dawo?
Kin dawo?
Eh, na dawo.
Ina likita?
To ai ba tare muke da shi ba, mun dai waya da shi ya ce min yana aiki, idan ya gama zai ƙara su.
To kin jaddada masa cewar kan yana ciwo sosai?
To, Abba, ina ganin ka warke saboda na zo na ga kana ta loma.
Ki mata dariya.
Au.
To ai miyar kuɓewa ce, ko kai na ciwo za a haɗiya.
To kai yana ciwo amma baki ya samu sauƙi.
Baki lafiya.
To bakin babanki ya samu sauƙi amma kai dai yana ciwo. Sannu.
Kai yana ciwo sosai. Haka kurum kika zo? Haka kurum.
Sai dai ci tuwon ka Abba kawai.
To.
Ke. Anya kuwa.
Shi ne umma.
Babanki ba.
Alhaji, a shawarce za ka dinga shan madara da Maltina gwangwani uku, ɗaya da safe, Ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Sannan kuma za ka samu koda mai ruwa-ruwa da kwaɗon hanta wanda zai taimaka jininka ya sako tunda yanzu ya hau da yawa. Domin shi ne sanadin wannan ciwon kan naka.
Likita, yanzu kana nufin sai an ci wannan abubuwan da ka lissafa sannan shi jinin zai sauka?
Kwarai kuwa, domin ba na so kai wasa da lafiyarka.
To in dai haka ne ku likita, a bar jinin nan ya sha zamansa a sama, kar ya sauko, ai shi yayi kansa.
Muddin ba a yi haka ba, to lalle za a shiga wani hali.
Kai likita, ka gani nan ni gwanin ciye-ciye ne, in dai ciye-ciye ne zai sa jini ya sauka, to ni gwanin ciye-ciye ne. Dan saboda ni nan kullum in Allah ya waye gari sai na yi tatil da kunu. Zogale da rama kuwa sai na ce ba na so. Dinkin kai fa ni fa cin gwanin cin tafasa ne fa ni da kake gani nan. Allah wallahi. Giya ya fa yadda na ce fa a ya gano yadda za a yi a dafa min itanci. Aka ce dabbobi ne suke ci. Na ce to in dai za ta yi magani wallahi zan ci. Kai likita tashi.
To Alhaji, ni dai shawara na baka. Allah ya saka ɗauka.
Haka kurum za ka zo ka bani shawara, haka kurum. Haka kurum za ka sani cin hanta, haka kurum. Haka kurum za ka sha ni shan maltina, haka kurum. Haka kurum. Hajiya, hajiya, ta hokai gashi ga wani.
Ai kaga bai kamata a ce laifin baba ya shafe ni ba, ko ba haka ba?
Haka ne, ki haƙuri. Zan same shi mu tattauna akan al'amuran. Sannan kuma in ba shi haƙuri.
To shikenan, ba matsala. Amma dan Allah dan Annabi dai ka taimaka ka ba shi haƙuri. Idan muka haɗu da shi zan faɗa mishi saƙon da baba ya ce na faɗa mishi. Sannan duk abin da kuka yi ka kira ni ka sanar da ni.
Insha Allah ba matsala.
To shikenan, ka gaishe min da Amina.
Gaskiya kina ji da Amina ne.
Ah, ai dole in ji da ita. Tunda yanzu ai ƙawata ce.
Shi ma ɗin zan gaishe da shi.
To na gode.
Sai an jima.
Lafiya, ina za ki je?
Baba, dama na ga Aisha kwana biyu ba ta zuwa makaranta. Shine na zo na ga ko lafiya?
Lafiya. Tana tafiya kuma makaranta ta allo. Ni nace ta daina zuwa wannan makarantar ta ko ta boko. Ko dole ne?
Makaranta ce.
To, na ce ta zauna kawai ta tafi ta allo, ke ki tafi makarantar ta boko.
Bari na shiga magaisa.
Ke, ina za ki je? Ba inda za ki shiga. So kike ki je ki tunzura min ita ko? Ta ce sai na ci da 15,000 na bata. To ba za ki je ba. Ki fita ki tafi. Za ki fita ko sai na miki fifita. In ban da su ma iyayen naki wofaye za su riƙa biya miki 15,000 a wata uku, duk wata uku. In ba wofi ba, wa zai riƙa sa 15,000 yana biya yarinya haka kawai saboda karatun boko? Haka kurum za ki zo ki tunzura min ita. To ni ho ba wofi ba ne, ba zan kuma biya 15,000 ba. Ga abin da a Laraba ana ba da ₦10. Duk karatu karatu na Allah ma ya Ni fa babu yadda za a yi na haifi ya ta ci ta ƙoshi ta zama gandame miya haka kawai wani katon talaka wanda bai da ko sisi ya zo ya ce zai aure ta.
Haba Alhaji, ya za ka kira shi da talaka?
To menene?
Kaga mai ilimi ai yafi ƙarfin a kira shi talaka. Ma'abocin lissafi ne fa Alhaji. Duk takamanmu da Aisha akan wannan maths da take yi a duk school ɗin fa ita take zuwa na ɗaya. Ba shi yake tsarge mata jarrabawa ba, yake zazzaga mata madarar ilimin? Maths gare shi in gaya maka. Kamar Dr. Luka.
Ka. To amma ko in haka ne, in dai ya iya lissafi zan bashi. Allah zan bashi, ki faɗa mata ya zo na yafe masa. Eh, ai akwai inda za a amfane shi. Allahu akbar. Wato Hajjaju, yau fa kin mun kyau. Allah kin mun kyau. Allah kuwa kin mun wani ku biyu ne masu kyau a duniya.
Na sani.
Kawai ɗayan yana wani wuri sai kuma ga kike. Alo? Na'am. Zan kira ka, zan kira an jima. Aisha? Kin kira Umaru?
Na kira wayarsa bai ɗauka ba. Ina tunanin gaskiya ya yi fushi.
Kai! Shati ya kika yi haka? Ashe yaro ya iya lissafi? Kika bari baki faɗa min batun dauri sai da na lissafa masa tsiya. Hmm? To kin ga sanan ba nan sai ki kira shi ki faɗa masa in ji ni ina son ganin sa.
A'a, sai dai in sa maka nan ban ya so kai sai ka kira shi.
Wata yarinya ce mara kunya a cikin wannan wayar. Da na latsa zan yi magana da ɗan uwa ko zan yi zumunci sai ta fara sa baki, da ta tsoma baki to zumunci ba zai yi ba.
Abba, maybe kuɗinka ya kusan ƙarewa a cikin wayan, kuma dole idan kuɗinka ya kusan ƙarewa zaka ji suna maka surutu ka sa kuɗi. Wai nawa ma kake sa a wayan ne?
A'a Shatu, tunda da yake yar zamani ce irin ta, faɗa mata wayar babanki ce, tabbar babanki riƙa zumunci da mutane.
To ai Abba, maybe kuɗinka ya kusan ƙarewa a cikin wayan, kuma dole idan kuɗinka ya kusan ƙarewa zaka ji suna maka surutu.
Kuɗi? Ha, Shatu, ni wofi ne? Wofi ne ni? Sha-sha-sha ne ni na riƙa sa kuɗi a cikin waya kullum. Hmm?
Gaskiya Abba kana da abin dariya wallahi.
To haka kurum zai sa kuɗi, haka kurum.
Ni ka san Abba ma ni yanzu me yafi damuna? Ni wannan muhucin da kake yawan riƙewa a hannunka. Sai ka ja friends ɗina idan suka zo gidan nan su raina ni, su ga irin muhucin da kake riƙewa.
Shatu, wannan maficin me yayi? Bai mutu ba fa. Yanzu a sa kuɗi a sai wannan 15, kuma saboda albazaranci a ƙara sayan wani 15.
A'a, 15 fa ka ce, baka fi ƙarfin 15 ba Abba? Kaga Abba, ni idan kana min irin wannan in ka kira ni ma ni ba zan zo kusa da kai ba, saboda kawai wasu ƙawaye na su zo suna ganin ka kuma sun san kai mai kuɗi ne.
Eh, haka ake faɗa min tun ina ƙarami sunan nan mai kuɗi. Ashe sunan ina na har yanzu Shatu. Mai kuɗi. Allah sarki mai kuɗi. Haka kurum kuma sai in sai mabici. Haka kurum. Ha ba mai kuɗi. Haka kurum. Shatu. Dan hanzarta ku yi magana da Allah, yaro ita ko Umaru.
Ni dai gaskiya kaga in kana amfani da irin wannan muhucin gaskiya ni Abba ni ba zan ringa zuwa kusa da kai ba gaskiya.
Haka kurum. Haka kurum Aisha. To ya kike so ai Aisha?
Ba da kuɗi a siyo maka sabo, ai kana da.
15 fa. Malam Umaru.
Na'am baba.
Dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru. Kuma Malam Umaru ina son ka ɗauki kanka a gidan nan tamkar ɗan gidan. Kuma Aisha ‘yata ce, ni na haife ta. Saboda haka na mallaka maka ita halak malak.
Gode baba. Na gode. Wani ai dama baba na daɗe da ɗaukan ka a matsayin mahaifi a gare ni.
Malam Umaru, idan ba zan takura maka ba, zan so a cikin lokacin da kake da shi, ka ɗan samu wani lokaci ka riƙa zuwa kana koya min lissafi.
Insha Allah ba matsala, zan dinga zuwa. Insha Allah.
A'a, haka kurum, haka kurum na takura maka Umaru. Haka kurum. Kai, haka kurum, kai ni kan akwai wofi.
Ina so zan koma.
Za koma? To Umaru, Allah ya ba da lafiya. Eh, to masha Allah. Haka kurum, haka kurum na takura yaro. Aisha! Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Magajin alka.
Ya Alhaji.
Kai, ka ƙaraso?
Eh, na ƙaraso.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai Allah na. Kai,
Baka fitowa.
Jikin girma.
Ai shekara 60 wasa ce Alhaji.
Wallahi ba wasa bace. A'a, sarkin aska.
Baka fitowa.
Ka zo lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Da tura sun san da kai.
Da ba ai basir ba.
Da tura sun san da kai.
Da ɗan Kano ma ya ci ubansa.
Da tura sun san da kai.
Ai da kanjama wannan cutar zamani da ba ta tasiri ba.
Haka kurum.
A kai na asibitin koyarwa a gani.
Haka kurum?
Ba haka kurum bane, saboda ni ɗan gada ne ba ɗan nahaye bane. Da duk wata cuta da ka sani a wannan asibitin za ka ta. Da ni aka ba riƙon wannan asibiti da tuni babu ita.
Allahu akbar. Kai. Akwai manya a duniya.
A'a, ba ƙanana ba.
Wallahi. To sarkin mallamai. To za a ɗan gyara mun gashin baki na da gemu. Kana ji na? Saboda in na shiga wani guri mutane suna cewa na yi kama da wani guri. Eh. Kai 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 kai. Wannan sabulun naka Joy ne?
Joy na ai saboda ka ji kanshi.
Kai, amma Joy ne yana da kanshi. Wai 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 wai.
Ai saboda ka ji kanshi sosai a
Mu ga? Idan ka ƙyale ni haka da me nayi kama?
Na biri.
Biri. Dan bari in gani.
Birin ma kuma na wannan.
Dan tsaya in gani.
Dan Togo.
Mu gani dan Togo.
Eh, biri. Wallahi kamar birin.
Kamar yaya?
Wallahi.
To dan da na shafa an gani.
A to ai saboda da an kwashe ya kwasu kawai. To ka cire gilas ɗin mu alaji.
A'a, in na cire gilas ɗin nan ku bi zan riƙa gani.
Ai ido Ka ce ido ya mutu.
ya rasa wanda zai man aski. Wato na yi kyau.
Ai ba Wallahi.
kamar biri. Wai wai. To wai amma yanzu dai komai yadda ya sauko a duniya haski ma sauko ko?
A mu dai da yake namu ne 400.
Fan bakwai, fan 710.
A ba zai fi
To wanke mu.
Wanke ma me?
Wanke mu.
Ai ba.
A kai
wanke ma me? Ai ba wanke ya.
Sarki aka kana da hankali kuwa?
Da hankali na. Ai mu da kanmu mun sa masa sabulu, to ko aski ko dai kuma ka san yadda za ka yi.
To wanke mu.
Ba zan wanke ba.
A gidana fa kake?
Kwarai kuwa.
Gidana ka shigo?
Eh, ba kai kace shigo da kai na shigo?
Saurari zuwa na.
Ina jiran ka.
Wallahi kar ka sake in dawo in same ka.
Ina jiran ka wallahi Alhaji, ba inda zani. Wallahi ina nan ina jiran ka. Yau na fara aski. Me zai tsorata ni a ciki?
To yanzu Malam Umaru, wannan jakakkunan da ka gani na tanaje su ne dukan su kuɗi ne a ciki don yin aikin lissafi.
Baba dakata. To ai ba a koyon lissafi da kuɗi. To akan koyi lissafi ko akan blackboard ne a yi amfani da chalk alli ko kuma a samu biro da takarda, a nan ake iya koyon lissafi. Wannan ne dalilin da ya sa na zo ma da littafi da kuma biro.
Yanzu takarda da biro ya yi lissafi?
A ai da shi ake koyon lissafi.
To.
Eh. Yanzu za mu fara. To. Kamar misali, 8 a tara da 6 nawa zai baka?
8 a tara da 6. 8 a tara da 68.
Awon igiya. Awon igiya. Awon igiya. Awon igiya. Awon igiya.
Baba,
Awon igiya.
Ba 68 ba ne. 8 a tara da 6 ya zama 14 kenan.
Ah, 14.
Eh.
A lissafin zabi kenan.
Eh, a lissafin zabi, zabi 8 idan aka haɗa su da zabi 6 sun zama zabi 14.
Awon igiya. Awon igiya.
A dakatar da lissafin nan haka, dan an jima mata za ka yi awaki na 14.
Jogo, in dai a jogo suke, zabi a cikin jogo 8 a haɗa da zabi a cikin jogo 6 ya zama zabi a cikin jogo 14 kenan.
14.
Eh.
To, yes. To Malam Umar, ba zan yi musu da kai ba. Eh, amma to bari a kirawo Aisha ko?
A, ai ina son zan je zan dawo anjima.
A, bari a kirawo ta.
A, ba ku.
A, zan ku tafi tare. Haba, Aisha, Shatu.
Wannan mutane daga ina kuke haka?
إني راكب الدراجة.
Ni kana nufi da haka?
هذا يا ولد.
To.
Na.
Mun zo ne daga wato ainihin birnin Santambul. Mu bakin alhaji ne.
Birnin Santambul?
Na'am, kuma ya san da zuwan mu.
Ya son da zuwa.
Kai, Santambul.
Wato sai da muka wuce alƙarya alƙarya guda 30,000.
Yau Alhaji ya ce bai son ganin kowa.
Na'am.
Amma tun da na gan ku haka na san manyan mutane ne.
Na'am.
Yanzu ya zama dole ne da ke kun kai ku ciki saboda Alhaji yana ciki.
Gaskiya ne.
Lalle ku zo mu daina ciki.
Mu tafi.
Dan na son dora ciyayi ne, amma tun da kun zo ya kamata mu je ciki.
Kana mu'amala da gahawa ne?
Ruwan Turai babu wannan ba zai yi ba.
To masha Allah.
Mu je ciki, ai kamar kuna da shayi. Ka tsaya ki gani tukunna, ku sai ina zuwa. Assalamu alaikum.
A'a, kai.
Saji.
Na'am.
Kana nan kana hutawa.
Eh, saka.
Amma kai manyan baki a waje. Saboda ka na shiga da su, saboda na ga alama matafiya ne. Yanzu ka sun na su sai tukunna.
Haka kurum?
Zan maka yi su.
Suka zo?
Sai.
To. To su shigo?
To. Ku shigo, bismillah. Ku shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amun alayka salam wa rahmatullahi ta'ala.
Awon igiya.
Ma sha Allah.
Awon igiya.
Ma sha Allah.
Awon igiya. Awon igiya.
نعم تفضل.
Ashe kana nan.
نعم.
Ashe kana nan.
A zauna.
Ya fata?
Na'am.
To
masha Allah. Amun alayka salam.
Kai, Alhaji kada ke wani irin wancan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kai, Alhaji.
Kula tandu.
Kai ya gaiso Larabawa, amma kun dinga ba wancan.
Allah.
Inda kana dukan shi da sai ka fulla masa kashi.
Kai kula tandu.
Saboda kasa su Larabawa ba su cin abinci mai nauyi.
Allah.
Su sai ruwan shayi. Ruwan shayi ma kuma ba kai ma suna sha ba, dogon shayi suna sha.
To.
Irin wannan duka da kuna yi, ni ba zan yi shi ba.
Gaisuwa ce.
Kai, gaisuwar Laraba da wahala.
Ba dai ka kawo su ba.
Na kawo su.
To je kawai.
Ciki na an gama.
An gama.
Gaisuwar Laraba akwai wahala.
Akwai wahala.
Gaisuwar ku akwai wahala.
Haba.
Kai.
Haba. Wato sannan ku da hanya. Yaya sarkin Maka?
Lafiya.
Ya na Siriya?
Lafiya.
Ya na Bahrain?
Lafiya.
Ya na Kuwait?
Lafiya.
Ya na Sudan?
Lafiya.
Ya na Chadi?
Lafiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Akwai wata rana.
Na'am.
Mun zo za mu tsallaka titi sai ga sarkin Maka na hango dubino.
Na'am.
Ana raba sadaka.
Na'am.
Fi sabilillahi. Na kai hannu zan wawasa sai ku mota za ta wawashe ni. Na ji wani wawan birki an ce ku kirib. Ashe sarkin Maka ne.
A wannan lokaci, ka fahimta? Lokacin da wato ainihin motar Mas'ud take tafiya, wannan sayyara, akwai sayyara a baya karama, to sayyara ta muce. Suna tare da bine mai tazuge. Ai an fahimta. Sannan ne kuma muna cikin wata karamar sayyara. Muna tafiya almankibi bil mankibi wasafi bil safi, wato sahu yana bin sahu. Ka gane ka faɗa ka faɗa da motar Mas'ud.
Ko kai ne jikan Abu Daraja?
A'a, ni ne wato ainihin Rakibu Daraja.
Kai, bari kira maka iyali na ku gaisa.
Allah. Haƙo. Ɗan uwa. Hajiya. Hajiya.
Ke ki zo ki ga jikan Abu Daraja.
A'a. Sannun ku da zuwa. Ikon Allah, baki akai Alhaji.
Ai baki akai.
Sannun ku.
To ya gida?
Ina wunin ku? Ina gajiya.
Ya yara?
Kaifa antu?
Kaifa umuru duniya?
Alhamdulillah.
Kaifa da?
Alhamdulillah.
Duk suna lafiya?
Kake yawaita dariya. Wannan iyali na ce.
Na'am.
Ka ganta? Na'am. To kishiyarta dai sai dai a aljanna. Amma baka irin ta babu. Amma ban sani ko sarkin Maka zai ban kan wasa.
Awon igiya.
Ita ma bata isa ta kishi da ni ba.
Ita ma bata isa ta kishi da ita ba. A faɗa mata bata isa ba. Kuma ko an bani ni bana so.
Ka huta kayan kici-kicin zaman lafiya Alhaji.
Alhamdulillah.
Sannun ku.
To a je a dafa musu shayi. Kin san Balarabe sai da caji, kar cajin ya ƙare. Wani ya zo ya mutu a ciki ma sai da zan.
A hadda na'ana.
Na'am.
Da kirfa.
Bilgahara.
Masha Allah. In babu shayi wani sai mutu a ciki.
A sa gahara ta yi ƙarfi.
Amma ce ba mutu a cikin
Da na'ana.
Na'am.
Da kirfa.
Na'am.
Wannan ba ya mu ce.
Allahu Akbar. Haka kurum. Haka ce ya garu ne.
Dan uwa. Na'am. Wato mun zo maka da asaraya. To rufe idanka. Ina kake son zuwa?
Maka.
A cikin rayuwa.
Maka.
To buɗe idanunka. Ka ga wannan?
Na ganta.
Shine ma'ul gazaza.
Haƙun. Ma'ul gazaza.
Ma'ul gazaza.
Awon igiya.
An fahimce ni daga ka wanke fuska salasa salasa so uku. Ka shafa.
Shikenan, tafaddal.
Haƙun. A cikin wannan wakiyar?
Ai an fahimce ni, ina da sharaɗi.
To, gafarta malam. A faɗa min kuɗin wannan wakiya zan biya ta ko nawa ne.
Bakinka ƙanin ƙafarka. Kar ka kuskura wani ya sani. Wato ainihin miliyan 10.
Kuma baya son wasa da kuɗi ya yi
Miliyan 10.
Na'am.
sabo.
Walau matarka ko 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko na kusa da kai.
Ai wannan magana da muka yi da baki na ƙanin gabata ba wanda zai ci. Ya ma zan bari wani ji shi ma ya ƙaru da dukiya. Kawo wakiya Allah ya gafarta mana. To a bani. A ina zan ɓoye?
Ka ɓoye inda ba wanda zai gani. Ko iyalinka kar ka kuskura daga inda yake. Ko ɗanka kar ka kuskura ka bari su gani.
Zan iya ɗaura mata igiya in zira ta a cikin sarga.
Haba Alhaji, yanzu ka tarkata gidajenka da 'yan dukiyar da ta rage ka ce za ka je ka kundume suka ba mutanen da baka sani ba?
Kin ga ni fa da fa ban ni in faɗa muku ma tausayin ku na ji. Wala tausaya muku na yi.
Amma
Ke yi mun shiru. Ke ma yar bakin ciki na samu lu'ulu'u za ki zo ki riƙa ki tsoma baki a cikin zancen ki. Bakin ciki kuke mun zan tafi ƙasashen duniya. Iyakacin yawo na fagarko. Kuma yanzu Allah ya taimake ni zan tafi ƙasashen duniya sannan ki zo ki ci mun wai wani abin nan.
Me abin tausayi a ciki? Da ba za ka gaya mana mu ɗora ka a kan hanya ta gaskiya ba? Za ka je kai gaban kanka.
Yanzu canan nan ina so na jefa da yadda aka ce mun da na ce shamishe wa ka shama wace kancin foda ta haida kawai ya ganna Thailand. Kura tandu.
Alhaji.
Yaya.
Na zo da manyan baki.
Sun dawo?
Yanzu ma ina tare da su.
Shigo da su.
To.
Ga dukiya. Haka kurum.
Bismillah ya ki.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam ya akhi. Ya salamu alaikum. Amu alaikum salam.
Ina so na ga kowa da kuna irin wannan gaisuwa.
Na'am, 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 na'am.
Ina so na ga kuna irin wannan gaisuwa.
Tafaddal, tafaddal.
Sauran kai bawan Allah.
Na'am, bawan
Kai ma ba shi ba.
Aiwa, aiwa, na'am, na'am. A zauna, a zauna, a zauna.
Alhaji.
Na'am.
Idan bakin da sun zo.
Na'am.
Ina so ga kowa da kuna wannan gaisuwa. Ho, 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 sai ji na haka.
Ko?
Ai ina son gane duka.
To.
Shi zai na kama barawo sai ka ji na duka shi.
Allah sarki. Haka kur.
Ai ina so ne ga an daki mutum.
To yayi ba kurar ka za yi ba.
To Alhaji.
Eh. Ki mun shiru in ba haka ba kuma wallahi kore ki a gidan nan. Ki mun shiru kon kore ki a gidan nan. Dan bakin ciki, eh bakin ciki ne da su.
Wanda so ya kan nan.
Rabu da su.
To.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Kun zo lafiya?
Lafiya.
To ga dukiya. Kuɗi ce. Kuɗi ne a cike turmus.
Za ka ba mu aron yaronka. Za mu tafi da shi. Zai kawo maka wato ainihin makulli wanda shine makullin tashinka sama, sama'u. Da a ce mun zo da shi, da za mu jarraba maka yanzu a nan, mu tashi da kai mu tafi mu je mu sallar azhar mu yi la'asar mu dawo daga Saudiya. To amma saɓanin ba a zo da shi ba, za ka ba mu da shi mu tafi sai ya kawo maka. Insha Allah za ka tashi ka je kai sallah ta azhar zuwa la'asar ka dawo. In ka ga dama ma kulle yawmin juma'a za ka iya zuwa ka je kai sallar juma'a ka dawo.
To in na ga dama na yi Makka, in na ga dama na yi Madina.
Kai, kuma za ka haɗa kuɗin gaba ɗaya ka ba su.
Ai na yi lissafi kaf na sa su a cikin.
To Alhaji.
Na'am.
Ina so in gaya maka kai kurman tunani.
Ko?
Tunanin da kai wannan kurma ne.
Je ka waje. Kura tandu. Je ka waje.
Alhaji.
Kura tandu bana saura na ya ɓaci. Je ka waje.
Alhaji, kai tunani mai kyau. Amma wannan tunanin kurma ne.
Haka kurum daga ɗaukar ka gadi.
Haka kurum ka kwashe dukiyar ka sai da gida ka ɗauka ka ba mutane.
Haka kurum dan na ɗauke gadi zaka min katsalanda.
Haka kurum ka ba su. Cikin nan.
Haka kurum zaka zo Kura tandu.
Alhaji. To.
Kura tandu.
Iyali lafiya?
Ina ji kaliman baƙaƙe.
Kowa lafiya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Na ji an ce ai kai limamin baƙaƙe ne a ƙasashen Laraba.
Na'am.
Eh na'am to.
Rufe idanuwanka.
Ya ji gum.
Ya zaga gum ya za gum gum. Buɗe.
Buɗe mana. Kar ka kuskure ya faɗi. An fahimce ni ai. Me ki gani?
Goro.
Kai kafur kenan.
Kafur.
Kafur.
To.
Kafur kafur.
Kan na Kadda in sake ya fur.
Namijin kafiri. Kai ba kafiri ba, kafi kafiri kafurci. Ka gane? An riga an gama.
Na'am.
Da kai za mu tafi Saudiya yanzu.
To.
To amma kasancewar al'amura, mu za mu tafi. Idan muka tafi, ka gane shi wannan hadimi muna tafiya, idan kai ra'ayi, kai kaɗai ma ka iya tafiya ka. Za ka tashi ka tafi Saudiya ko ka tafi birnin Sin.
Ya gudu.
Ki kanka.
Ya isa.
Ki kanka.
Shi ɗin banza, shi ɗin wofi.
Rayuwarka ce fa.
To, na bari.
Kaga ja'iri?
Yanzu haɗa ka da shi kura tandi ya kawo matansa.
Awon
Na'am.
To, kura tandu.
Awon igiya.
Kura tandu.
Awon
Zo ka ɗauki wannan jakar.
Awon igiya.
Ku je da bayan Allah nan. Ka gane? Ku je tare, zai baka wani mahaɗi ka kawo ba ruwanka. Yi shiru, ka ci komai.
Yanzu wannan jini ne da kowane
Mu za mu tafi da wannan da kai mu za mu ɗauke.
Eh, to ku Eh, ku je, za ku je da kura tandu sai ku baki.
To sai dai ka ɗauka, saboda ni na ɗauki wannan jaka ba zan ba kowa ba.
Masha Allah, masha Allah.
Dukiya ce a
Na sani, ai ka faɗa na ji.
Kai kuɗi.
To.
Ƙasa duniya za ka zagaya Alhaji.
To ka kyau.
Ka kama da ƙarfi.
Je ka. Ko a taimaka ma. To, ku je. A dawo lafiya. A dawo lafiya limamin baƙaƙe. To masha Allah. Masha Allah. Masha Allah limamin baƙaƙe. Madalla. Madalla limamin baƙaƙe. A sauka lafiya Allah ya.
Eh, ai wannan da za mu tafi da ba ina so in ga wannan gaisuwa ne. Ina so in ji kuna irin wannan.
Eh, a dawo lafiya.
To, shi
A dawo lafiya kula tandu. Haka kullum.
Awon igiya.
Za ka kai ni Maiduguri?
Awon igiya.
Haka kullum.
Awon igiya. Ta awon igiya.
Salamu alaikum.
Yawwa, zo zo.
Nan ne kana ciki?
Ina ciki. Ina abin China zan tafi.
Kai.
China.
Alaji.
Na'am.
Na bari ya tauya.
To.
Wannan mutan da ka gansu.
Na'am.
Ba Laraba ba ne.
To.
Ba su taɓa zuwa Maka ba balle Isra'ila suna gaya maka.
Kai.
Mutanen nan ƴan damfara ne.
Ƙarya kake.
Jirgin da aka yi saboda sun ɗauke ni sun kare wani kango.
Eh.
Na zanna a wajen sun ce min na saya.
Eh.
Ina cikin sayawa can na jira na jira ba gansu ba, na leka na ga gurin babu komai, kango ne. Tun mutane sun gudu.
Ka
Saboda haka sun maka wanka gaba ɗaya sun kunshe.
Haka kurum.
Haka kurum sun wanke ka Alaji. Alaji, ka daina musu musu ka siya sun.
Haka kurum.
Duk rawan da kana yi wannan ba zai da maka da kuɗin ka ba, ka daina musu musu sai sun Alaji. Ka daina musu musu ka siya sun Alaji.
Haka kurum.
Haka kurum sun ƙunshi ka Alaji. Sun baka da haka kurum.
Haka kurum.
Haka kurum sun wanke ka Alaji.
Cana zan tafi.
Alaji. Larurar ka ba na cana ba ne.
Na ina ne?
Larurar ka ba na cana ba ne.
Na ina ne?
Sai ka bani tukuna zan gaya maka larurar ka kunan nan.
Haka kurum.
Ayya.
Amma ya aka yi musu irin wannan dafara kuma ba tare da an kama su ba?
Ai tun da suke tare bai taɓa faɗa wa kowa tsakanin su ba.
To yanzu shawara, bai kamata a bar shi a gida ba, asibiti ya kamata a kai shi.
Yau ɗin nan da gudu.
Alhaji, sannu ko?
Kuna nan? Kuna nan hajiya? Na ce ku je ku dahu. Ai mun dage dage da ku zan ci da burodi. Ashe kuna nan?
Awon igiya.
A a a.
Awon igiya.
To. Ya za ku yi da ni? Ki je ki sa kanki a dahu. Ki zo ki faɗa mana kin dahu, ki je ki siyo buredi ki kawo min, ki ɗauko ki kawo min in ci da burodi.
Eh, yanzu ya kike ganin za mu yi shi?
A a a a yi sauri, hanzarta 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 hanzarta, ki sauri ki zo ki dahu ki kawo. Hajiya.
Tashi mu je, ga motar can ta zo.
Mota? Sun kawo kuɗin ne? To.
Tashi mu je.
Insha Allahu da gudu.
Kai. Dama ina son tambaye ka tun ɗazu na ce ka zo ka same ni. Kuma na baka aiki ɗazu za ka ɗibo mana ruwa a kwando, ka ce kwando ba ɗiban ruwa. Haka ne?
In dai ba kai shugaban mahaukata ba ne, ya za a yi a ce mutum ya ɗebo ruwa a kwando, kwando ya ɗauko ruwa?
Awon igiya.
Awon igiya.
Ba dai ana ganin bane haka ba mu da hankali.
Gaskiya ne. A yau wata rana.
Yau?
Eh.
Juma'a.
Wannan bai kwanta.
To gobe fa?
Yauwa.
Ita ma Juma'a ce gobe. Gobe ma Juma'a ce.
Jibi ba?
Haɓa. Ita ma ɗin dai Juma'a ce.
Ba Asabar kenan?
Ai in dai ina da rai Asabar ba za ta zo ba. Don gaba muke da ita tsama ma gabar.
Ita Asabar ɗin.
Ita ɗin Asabar ɗin.
Kuma da Ko maka nuna.
Awon igiya.
Ta.
Awon igiya. Awon igiya.
Lafiya?
Na?
Lafiya?
A lafiya da wallahi. Jiya ne muka je gwaran muka siyo kayan miya. Wata mota muka yi wa kibiya. To shine sai take bani wannan. Jiya na ka tambaye ka.
Ai sai na ji
Amerika.
Malatai.
Maɗatai? Maɗatai ne unguwarku?
Maɗatai ne unguwarmu.
To in kana bakin asibiti na Murtala za ka je Maɗatai. Ta ina za ka bi?
Na dawo ta London. Na shiga ta Port Harcourt. Na bulla ta Lagos. Sai in haɗa Ghana. Ina dawa idan na zo asibitin Murtala. Kawai gida zan haɗa.
Awon igiya. Awon igiya.
Yanzu abin da za a yi ka jago.
Za mu zo mu gabatar da ayyukanmu na jarida a wannan asibiti. Ina fatan za ka ba mu haɗin kai da kuma goyon baya ga dukkanin abin da za mu yi muku tambayoyi a kai.
Insha Allah, kamar yadda ka nema, za mu baka goyon baya 100%.
Gaskiya ne.
Yawa.
Zan fara ne likita da tambayoyi. Dakta, wannan asibitin da kake ciki aƙalla ya samu shekara nawa da kafuwa?
To alhamdulillahi, wannan asibiti gwamnati ta daɗe da kafa shi. Daga baya ne aka samu gwamnati ta sake wato ainihin masa kwaskwarima, amma akalla asibitin ya kai shekara kusan 30.
Dokta, wannan asibiti mai ɗimbin tarihi akalla yana da ma'aikata guda nawa?
To alhamdulillahi, wannan asibiti yana da ma'aikata kusan guda 120.
120. Dakta, a cikin ma'aikata 120 akalla kuna da likitoci guda nawa?
Eh, muna da likitoci kusan guda 15.
Likitoci 15. Dakta, nurses kuna da guda nawa?
Nurses muna da kusan guda 50.
Very good. Wato ragowar na fuskanta da ma'aikata ne irin su steward, abin nan, masu fulawa da sauransu. Very good. Ya ɓangaren magunguna, ku kuna samun taimakon magunguna?
Ah, ƙwarai kuwa, gwamnati tana hoɓɓasa wajen kawo magani.
To, dokta, a mahaukatan ku ko kuma ce marasa lafiyan ku, idan sun samu a sauƙi, kuna sallama su ne su tafi gida ko kuma kuna riƙe su ne su yi muku aiki?
Wato alhamdulillah da wannan tambayar taka, a wannan asibitin namu idan mutum aka kashi a matsayin mara lafiya ya samu taɓin hankali, baya ga ƙwarewar mu mun nuna a kansa, mun ba shi magani, Allah ya ba shi sauƙi. To idan da yiwuwar ganin cewar ya dace wa kai shi aiki, to insha Allah za mu ɗauke su, don muna da su da yawa. Akwai masu mun ba su aikin shara, mun ba wa su leburori ne kala kala, muna da su. Har cikin in administration block ɗin ka shiga akwai ma'aikatan mu, muna da clerks, muna da typist, duka wa'annan, muna da computer operators.
Wanda su
Duk sun zo nan gidan, sun zo nan gidan a matsayin su na masu taɓin hankali, mun ba su magani sun sha sun warke, kuma suna aiki.
Ya ɓangaren magunguna, ku kuna samun taimakon magunguna?
Gwamnati ce take ɗaukan wannan ɗawainiya, gwamnatin jiha. Kuma na tabbatar da cikakken ƙarin bayani, na tabbatar in za mu fita yanzu zan iya ƙara jaddada maka kuma in ƙara nuna maka da ya ƙara gamsuwa.
Why not, tunda ni aiki ne kawai ne aiki matsayina na aiki kuma na yi sacrifice zan yi.
A Wannan ba Wannan ba matsala.
Eh, sai mu je in gani. Samu sauƙi.
Inda hali yanzu ma iya.
Eh? Ya ka rinka. Ah. Rariya ce. Tsabga. Tsabga.
Awon igiya, awon igiya, awon igiya.
Namiji, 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 namiji.
An samu ko?
An samu namiji. Sai dai wutan guda ɗaya ce a ƙasa namiji.
Guda ɗaya ne ko?
Guda ɗaya ce namiji.
Kaci. Babu damuwa.
Mura kai ai da shayin nan na ga gauta.
Mangal kenan.
Mangal.
In dai iska yana busawa yanzu nan zaka.
Sa ruwan nan da yawa ba namiji, saboda yau da niyyar shan shayin nan na zo sosai.
Na zuba ruwa wannan kamar dumame ne. Saboda ai da zuwa ko wanda an yi amfani da shi.
Ni ko namiji in tambaye ka ma. To game da bayanin Alhaji, na ji an ce wani abu ya faru da shi, gaskiya ne?
Kai! Kuma ka samu labari wannan?
Na samu labari namiji, na samu labari.
Kai mutum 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 mugu ne.
Gaba ɗaya labari ya baza gari, kowa ya ji.
Kai kai kai, mutane ba su da sirri.
To amma namiji, ya aka haka ta faru duk wayo irin na Alhaji?
Wasu mutane ne su san Alaji. Ka duba duk irin wayo na Alaji wannan. Amma sun shan mace Alaji, sun yi haka, sun yi haka, sun zubo da Alaji a kasa biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun kwashe Alaji gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ka dama an ce tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi.
Baka san yadda abin ne ba, abin akwai fitar rabuwa ciki.
Haka. Allah tona asirin su.
Amin.
Shi kuma Allah ba shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ba shi sauƙi.
Amin ya rabbi, amma Alaji ya yi sakaci da kamar ni ne yanzu wanda ya same ni. Ka zo min da irin wannan.
Namiji ba a cika baki ba. Namiji.
Amma ni da kana gani na wannan mutum dan adam ya zo gudana ya ce zai min yabin da ya Alaji. Sai da yanzu nan zaka ga wuyan shi a kasa.
Yawwa. Yawwa.
Wancan ma maukaci ne likita.
Ah, lafiya lauki.
Na zata dan uwanmu ne.
Ah,
Yanzu kai na zan je gun abincin.
Ka sha kwana.
In ne kamar zan tafi Sokoto.
Yawwa.
In ne kamar zan tafi Zamfara.
Yawwa.
Sai in dawo ta Dirmin Iya.
Yawwa.
Na wuna gurin.
Nan ne gurin.
Yawwa.
To madalla.
Eh, na tafi.
To madalla. To kaga yadda muke fama da irin waɗannan mutanen. Ko yaushe ƙoƙari da muke yi, muna yi ƙoƙarin mu dinga kwantar musu da hankali. Ka san shi mai hauka yana son ko da yaushe a dinga masa abin da hankalinsa zai kwanta, zai dinga kwantawa. Insha Allah.
Gaskiya ne likita. Na ga na ai kunna ƙoƙari. Na ga ƙoƙarin ka.
Dan ba ni mutu.
Ba ga shirin gudu ne ba ne?
Eh, nace ba ni mutu.
Ai wannan da naje na bayanin jirgin helicopter, tsaya mana.
Minti ɗaya.
Ko kai ma zarar ne?
Wallahi ba haka ba ne.
To tsaya mana.
Ina da
Tsaya mana, aikin da zai daban kuma aikin da kai ka ce zo mu zagaya. Ka nuna min yana aikin ka, report na zan compile akan ka.
Ina yi ƙwarai ku.
To kuma ka zo kana auna ni ce maka kai na zo ban san asibitin da zan je ba.
Ina da wata allura.
Na zo asibitin mahaukata?
Na girfa ma ita a nan.
Malam mu je.
Sai ka shekara 6 kana bacci nan. Haka nan?
Wallahi zan nuna ma hauka.
Ban gane.
Kaga aikin da ya kawo daban.
To wannan shine yanda muke control din shi mahaukaci.
Ga dukkanin alamu dai kai ma psycho din ne.
Ah, no, baka ba ne.
To mu je.
Zo mu je, zo mu je, mu je.
Wa zai shiga gaba?
Saka gaba.
Gidana ne ko gidanka?
A to kuma.
Da irin wannan masu jawabin mu.
Zo mu je, zo mu je. Hauka na ina tashi lokaci lokaci.
Eh?
Eh. Ras. Haukan yakan buddumo tashi.
Gaskiya.
Eh?
Eh, tashi.
Tashi.
Yakan tashi tashi tashi.
Yasa kake so gudun kitsan da yake jikin?
Ah. Tashi dai haukan yakan tashi, akan samu lokaci lokaci aka sai akwai iburtumo iburtumo yode.
Dakta. Haukan wannan lokaci yake tashi.
Fatan da nake ji a samu a nuna wa duniya irin ƙoƙarin da muke yi.
Wannan fa.
Wannan? Pressman, wato magana akan wannan bawan Allah magana ce mai tsaho.
Na gaya ma ina bayani ka daina ta abin nan dina.
Okay, to.
Ni ma fa wani sa'in ina da ƴan motsin nan fa.
Ah, ba wani baka da mu.
Ina da ƴan motsin nan wani sa'in.
Na tabbata na sani. Na tabbata na sani.
Ni haka.
Sama da kai. Wulula kan ƙyale da ƙasa.
Da na wanke ma wannan haukar da take damun ka na tsawon lokaci.
Da na Da na sai ma sabo gau.
Da ka gaya mun. Zan cire hula, zan cire rigata na yan jarida in ajiye ta a gefe guda. Me haka? Me haka?
Ba wani abu wallahi.
A zama haukatan nan in ba. Mahaukatan nan in ba su ma nuna musu kai mahaukaci ba ne kai. Wai haukan nan ƙarya ce. Ana lallashin ka.
Zan daga kasan mulmula in kyada ka da ƙasa.
Kada da fa kana min irin wannan abun fa.
Sau nawa kana min?
Ni kai na ruwan nan zan je in ɗebo fa.
Kai fa kwakwaro ma.
Hey, ni ba monita. Ni ba monita. Monita.
Ka bugan. Kai kai. Mahaukaci ne kai?
Ba mahaukaci ba ne ni.
Wannan.
Yalla bai.
Cika.
Zan dawo kanka.
Mahaukaci ne kai?
Zan dawo kanka.
Na ce mahaukaci ne kai? Mahaukaci ne kai wai?
Ni ba mahaukaci ba ne.
To.
Ko ciki na ne zan jan ɗebo ruwa ya riƙe mun sake ni.
Ya kai. Me faru?
Yalla bai. Wannan bawan Allah ya daɗe yana mun abubuwa na cin mutunci. Yalla bai, bana mantawa wata rana.
Ku yi haƙuri. Allah zai ba wa Alhaji lafiya. Su kuma insha Allah yan da farin nan asirin su zai tono.
To, Allah ya sa. Ba komai nake tunani ba. Yawan alluran nan da likitocin nan za su yi wa Alhaji.
A ai babu komai. Allah dai ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Ba komai Umar, mun gode.
Kuma likita ya ce za a dinga koma da shi duk bayan kwana 2 saboda akwai allura da zai dinga karɓa.
To, Allah ya kai mu.
Amin amin.
Sai mu ta ƙoƙari a rinƙa leƙawa.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Amin amin. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ai shi ma babansa ne.
To zan koma.
To, a gaida gida. A gaida su Hajiya. To.
Ku mahaukata ne ku? Mahaukata ne ku? Tambayar ku nake yi. Ko ce kai mahaukaci ne ko? Mahaukaci ne ko?
Na gaske.
Zama mahaukaci ne ko?
Na gaske.
Kai ma ko?
Eh.
To shi kenan. Ku ne ba mahaukata? A wannan mahaukaci ne. Wannan zahiri mahaukaci ne kai. Kwarkwata kake ɗiba kake ci da yake uwar ka ce ta kaya kana gidan? Kai, wata. Wata.
Awon igiya.
Wata.
Awon igiya.
Ya raina maka hankali.
Awon
Goya ni, ka goya ni.
Awon igiya.
Kai, kai. Ka ko bishiya ka faɗo ko ka jama masifa?
Yalla bai, nuna na yi.
Nuna?
Wallahi nuna na yi.
Kai ba gowa ba, kai ba mangwara ba, ka ce ka nuna?
Yalla bai, wallahi nuna na yi.
Ka zama nuna rana kenan.
A yalla bai.
To zo mu je in samu kwan.
A yalla bai, wuka.
A to ka ce ka nuna.
To yalla bai, yanzu idan ka yanka ni, ni ba mangwara ba, ni ba gwaiba ba.
A'a, tunda dai ka nuna, ba sai ka zo mu je mu.
A wallahi yalla bai. Ba ni san naira ƙarfe, ba ni san naira katako, ba ni san naira ƙarfe, ba ni san naira bishiya, ba ni san naira shinkafa, ba ni san naira allal, ba ni san naira koko, ba ni san naira kake, ba ni san naira komai ba.
Ban Allah. Ni abin da nake so in tambaye ka. Ban Allah, me ka karan gidan?
Eh, ni din da ka gani na zo nan, ina zaune a ƙofar gida sai aka kwaso ni da tebur sai aka kawo nan. To ban san dalilin kawo nan ba, in dai ba wasu tambayoyi kake buƙatar ka yin ba gurinka.
To su ƴan uwanka da suka ce ka dan samu matsala a ƙwaƙwalwa sun ce kana shaye-shaye, da me kake sha?
Ni? Tab! Kawo gwana na haɗe. Duk wasu ƙwayake da ka sani, su roci, su benalin, su kodin, su wiwi, su duka ina sha. Shi ne aka na? Eh, sun yi in daina, na ce musu to su yi haƙuri zan daina, amma wallahi insha Allah ba zan daina shan sigari ba.
Awon igiya.
Eh.
Awon igiya.
Okamule mai hankali shi ake wa kallon mai hankali. Ah!
Ya ku, ya ku, ya ku. Insha Allahu.
A guje.
Da gudu. Au. Ka san wannan gabar kenan.
Ina ciki fa. Aka ce insha Allah wani da gudu ka na koma.
Eh.
A na sha ganin kan za ka wuce.
Allah sarki.
Ta hanya.
To mu je in maka allura.
Muna haɗuwa ai, ka zo na zuciya muna haɗuwa a junction.
Mu je in maka Mu je in maka allura.
a round. Allura.
Awon igiya.
Allura ne. Kai ba ka nemo ne ba.
Me
Eh? Kai ai so kake so a cikin samun lafiya. Ko?
Jati mata ta ce kar in je Uganda saboda ana rahin mutunci a garin nan. Na ce sai na je. Da na tashi ban ba sai na bi ta Kurna. Da na bi ta Kurna sai na wuce ta ɗan Lasan. Sai na dira Bauchi. Da na sako sai na yi Katsina. Ina wucewa Zaria sai ga na a Uganda. Ba ka da suna kai, ba ɗan arziki ba ne kai.
Ina baka labari.
Ina jin ka.
Lokacin da na je Maliya.
To ka daina taɓa ni man.
To ake ba gane ba ne.
Eh, ai tsoro kake ban yasa ba na biyuwa.
Lokacin da je Maliya, ina tafiya ina tafiya. Sai na ga iska.
Ita iska.
Ina rufe idanu na shiga iska sai na gani a tekun Maliya. Tsumbul.
Ka ji ɗare nan wayo.
Kai bako. Ku kai. Za mu yi sallah. Zo ku ɗebo mana ruwa. Ka cika mana tankin can da abin ɗebo ruwa.
A haba ranka daɗe. Yanzu dan Allah za a yi ranka ya daɗe kwando kwando i ɗebo ruwa.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake ranka daɗe. Iya ce kawai.
Shi ne?
Iya ce.
Kai za ka iya kenan.
Ranka daɗe a cika.
To a cika mana wannan, a cika mana nan baya shi ma.
Ba a cika su.
San aiki gare fa.
Eh, shi ne aiki.
Kai dai ba ɗan arziki ba ne.
Kai.
Ranka ya daɗe. A auna ni sosai, zan ci abinci da yawa kenan. Ran.
Maga bayan ka. Kai, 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 kai. Ha?
Duk kuɗin da fa kai yalla bai.
Idan mun yi sallah, ka sami na ofis.
A nan ofis ɗin?
Ofis na yi.
Dam.
Yawa.
Kaji. Ko duk kawai in kuka ga mutane sai ku ɗauke su a wannan. Dama da aka zo duba ni sai aka zo mun da sababbin kake. Gawu! Ba so su zan yi wallahi.
Aisha, na ce tun da babanki Allah ya sa ya samu lafiya, me zai hana a cewa da Faruk ya turo iyayensa a yi magana aure?
Da gaske, Umma?
Kwarai kuwa, da kansa babanki je ya yi min magana. Tun da kin ga da can matsalar kwakwalwar nan ce fa ta sa ya tsani Faruk, yake ta wasu abubuwa da maganganu marasa daɗi a kansa. Yanzu ku tun da Allah ya sa ya samu lafiya da kansa ya gane. Ki mishi magana.
Gaskiya Umma, na ji daɗi sosai.
Ko? To ki mishi waya. A'a, a'a. Kunya ce?
Zan maka wasa ne? Ai Umma ce ta kira ni ta ce wa min nan ba daɗewa ba za a sa a turo gidanmu. Allah.
To yanzu abin da ya kamata a yi shine zan yi ƙoƙari in duba in ga me ya rage wanda ban yi ba domin in yi.
Anya ko ka kai ni jin daɗi kuwa?
Na fi ki jin daɗin wannan.
A'a, na fi ka.
A na fi ki.
Na
Doro Gucci, Don Doro Gucci, Doro Jazzy, Doro Boss, Doro Big, you know say Doro heavy, Doro Skiffle, you know say Doro bloody.
Kar ka kai mata yatsa, kar ka sa mata yatsu.
Duka na je?
Wallahi sai rama. Ai ba ƙaramin aikinsa ba ne zabga miki mari dan kwalin ki ba.
Wallahi tallahi yaran nan ba sa jin magana.
Ni da kai mun yi rabewa alkawar babu riƙewa.
Ya sunan uwarka? Eh? Za ga mu sunan uwarka ko a'a ka kama hanyar ka. Wallahi sai ce kanka tagwagwa.
Hasana.
Sau nawa kake gandara kashi a rana?
Kashi ƙwarai kuwa, na ranka da kashi na.
Sabon shirin da ke girgiza duniyar Kannywood.
Sabon shirin barkwanci da ke tafiya da salon zamani. Shirin da ke kallon ma'abota kallon su cikin takun hikima game da isar da saƙon da ke cikinsa. Daga kamfanin Magarya Production. Kwalisa.
Ya ce a gaya ma kawali la'anannan Allah wanda baka da aiki ne. Wanda bai gaji abin da tsohonsa igada ba.
Kai, kai, sun bata.
Matsani kar ka cije ni.
Ko na sallah ku samu, mutane ba sa ma sallah.
Allahu akbar.
To wallahi za mu yi da ku ƙauye. Ku je can ku ci gaba da rayuwa.
Ka amma hajiyar nan mugun yar bakin ciki ce wallahi tallahi.
Na tamba kaina amsa. Wani irin laifi na aikata masa da ɗauki wannan mataki a kaina, amma na kasa ba mu kaina amsa.
Ai hajiya.
Kwalisa.
Mun ji mun gani. Wayo kwalisa yan mata, ina ta yaɗa zumunta da yan mata, a sansanin soni na ne rata, ina ta tuyin waina da yan mata.
Duk wasu alamu wanda za a ce mutum zai gangara, babu abin da bai nuna ba. Sai ka tsaya kana wani tsaya ɓata lokaci a abin nan.
Mai a hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda ka daga mana kafa a nan, Allah sa in kashe can a daga maka.
Mahaifina ne ya bar wasiya bayan ya rasu, sanda zan faɗi wasiyar, tun mutumin da ya ji wasiyar kuma ya tashi zai bi shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Na ji na gani gashin kanki yaryaro, kin shafa hoda ni ko na yi zanzaro.
Ki duba ki ga yadda so yake kwaranya a tare da ni. Larabawa ma bina suke suna nuhibbuka, Indiyawa ca suke mun muje fiyar rifal. To kin san Fulani bina suke suna ce ma imin gidima, Yarabawa kuma su ce min ni fe.
Wallahi wani ɗoyi na ji daga tasowa ta. Ashe dama kai ne a tsaye?
Shin in zaki tuna kuna addu'a kuwa?
Liman.
Halima.
Me ya kai ka da shiga wurin mu?
Shiryawa Usaini Tupac, ɗaukar nauyi Yusuf Magarya, mataimakin mai da umarni gami da tsarawa Buhari Bawa, ba da umarni nagartaccen daraktan fina-finan Hausa Ilyas Abdulmuni Tantiri.
Ni ne ta jin wari na ɗauka muhe ne a kai ne, har da ina cewa a ke su shara su zo su share nan gida, ɗauka muhen jaki ne a he tsomodo ne. Ciki ina zuwa, cuɗa shi ina zuwa.
Sunan shirin ke walƙiyar haska salon tafiyas.
Ni tambaye ka, me yasa babanka baya son ka? Kamar yadda babana yake so na.
Babban abin da nake so ki damu da shi shine mahaifinki lalle ya yi ƙoƙari ya karɓe kafin zuwa gobe, domin idan ba haka ba zan kashe ki, domin ba ni da tausayi. Kisa iri ɗaya nake wa babbar yara. Za a baka miliyan 100.
Baba, na zo ka taimake ni, ka karɓe ni za su kashe ni.
From the next of the super hit movie, Gudan Jini and Anisa, Empire Productions comes another mind-blowing movie.
Ahmad.
A ina kuke son samun kuɗi? Ku tura min duk inda kuke saka min kuɗi, ku tura min da account number, ni ina son ƴata ta na
Kan wannan ki yar taka. Ko ciniki ba mu ba har ka amince.
Screenplay Yakub M. Kumo, producer Tahir I. Tahir, directed by Assam Iyad.
Ahmad. Ahmad.